Za dai mu je mu ga waɗanda ba su ma san shi ba, ba su ma san ana sa shi a kaya ba. Wannan shirin namu na kwalliyar zamani yau za mu nuna muku yanayin yadda wannan kwalliyar corset ɗin yake. A sha kallo lafiya.
Kwalliyar zamani, kwalliyar corset, kwalliya ce wadda ya kasance abin yayi a shekara da ta gabata. Corset wani abun kwalliya ne wanda mata suke amfani da shi wajen ƙawata yanayin ɗinkin rigansu. Ya kasance abu ne da za ka saka shi a gaban riga, kama daga saman ƙirji har izuwa ƙasa wajen tumbi. Wasu matan kan iya saka shi iya ciki ne kawai. Tun fil azal ana amfani da corset ne wajen matse tumbi domin fito da shape ɗin riga. Daga baya aka dawo ana ɗinka shi da rigar gaba ɗaya. Ana iya saka shi jikin atamfa ko leshi ko kowane abu makamancin yadi na mata. Haka zalika an fara ganin ɗinkin corset ne a jikin amare da kuma ƙawayen amarya, inda suke sakawa a ɗinki nasu na anko ko na shagalin biki domin ya ƙara fidda kayan ɗinki, wato kyan ɗinki. Amma daga baya yanzu corset ya zama abin yayi ga 'yan mata. Haka zalika corset yana da amfani wajen harkar kiwon lafiya, inda ake cewa yana rage wa mutum tumbi kuma yana wato rage fat na jikin mutum.